'Yan uwana, daga cikin abin da zai taimaka maka wajen samun ikilasi mai ƙarfi a ayyukanka da maganganunka, shawarwarin da malamai suka baya cewa na farko, mutum ya dage da addu'a Allah ya azurta shi da ikilasi. Sannan na biyu, ya dinga halartowa a zuciyarsa cewa mutum ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Yaban da za su yi maka, iya abin da za su iya kenan. Idan ka ruɗu da yaban, iya ladarka kenan. Kar ka bayyanar da aiki sai in ka aminta cewa riya ba za ta taɓa maka aikin naka ba, tunda kai ka fi sanin kan. Ka riƙa yin wani aiki wanda duk duniya babu wanda ya sani sai Allah. Karanta tarihin magabata da jin yadda suke ƙoƙarin aiki da ikilasi don kwaikwayon su. Misali, wani magabaci da ake kira Dawud bin Abil Hindi, shekara 20 yayi yana azumin nafila, amma matarsa bata sani ba. Ɗauki misalin Amir bin Abdushams Almulahi, wanda aka ce shi idan ana cikin sallah sai ya je ya saka wa mutane kuɗi cikin takalman su ya tafiyarsa ba tare da an san kowane ne ba. Malam, ka ji fa yadda magabata suke ƙoƙari wajen ɓoye ayyukansu na alheri. Amma dai malamai sun sha gaya mana cewa kar kai katsalanda in ka ga wani na lamuran shi, ka dinga faɗin riya wane yake cikin aikin shi. Babu mai iya gane hakikanin mutum da nufin shi sai dai Allah, shi ne masanin na ɓoye a jini da ma'insi. Allah muke roƙo da ya wadata mu da ikilasi a cikin ayyukanmu da muka.
هلا رمضان.
Yanzu kuma.